Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu idan makirci da jefe-jefe ko an samu matsala na rufewar tauraro ko abubuwa ba su tafiya, duk wanda aka yi ma jifan da aka rufe al'amuran shi ya zama ɗif, komai baya samu, to insha Allahu ga wani sirri da muka zo muku da shi. Sirri ne na tsamiya na yamun ƙizul garka, wadda Allah yakan tsamar da mutum daga cikin damuwar da yake ciki. Wannan ibɗalin sihiri ne da ake kira da mai tafin giwa. Gaskiya duk wanda ya yi shi akan rashin zaman kuɗi a hannun shi ko kuɗi sun tsaya baya shigowa hannunka, to bi iznillahi ta'ala mutum zai samu arziki da farin jini da jama'a da dukiya irin wanda bai taɓa samu ba. Wannan jalabi ne na ibɗali. Zaka ji ana cewa mai sawun giwa, to wannan shine sawun giwa wadda manya-manyan malamai da dama suna amfani da shi wajen jalabi da kuma samun alkhairai a hannu. Duk wanda yake ganin ga azumi ya zo babu yadda za a yi, da Allah ɗan lazumin nan ko na kwana 5 ko 6 a yi. Insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirrin, ana yin alwala da ɗan ruwa mai ɗan zafi-zafi, kar a yi da mai sanyi. In Allah da abubuwan ka za su tashi su ci gaba da tafiya sauri sauri, gudu gudu, insha Allah, ko da abubuwa sun tsaya. Duk wanda yake ganin an rasa yadda za a yi, to da Allah ga sirri da muka zo muku da shi. Kamar yadda kuka gani, ana rubuta ila, ana karanta ila fihim, ana karanta ila fihim rilata shita'i wa sai gashi nan 22. Za a karanta ya latifu a 122, za a karanta ya latifu 122. Za a rubuta rihilata, za a karanta rihilata 122, za a karanta ya latifu 122, za a rubuta ashitai, za a karanta ashitai 122, za a karanta ya latifu 122, za a rubuta karanta wasaifu shi ma 122, za a karanta ya latifu 122. To insha Allahu farko kafin a fara lazumin, waye ne? Da Allah ki je ki dawo. Farko kafin ka fara lazumin zaka karanta li'ilafi 116. Bayan an gama lazumin ma za ka karanta 216. To wallahi mai maƙiyinka ko da a unguwarku shine ma'aboci mai kuɗin unguwar, to in Allah ya yarda sai ka gan shi yana yaushi. Wannan sirri ne na jalabi ne na samun kuɗi mai yawan gaske insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Hasana, ki kiyaye ni wallahi, kar ki ƙara bubbuga mun, tafi gida da Allah. Ki je gida ba a kawo ba, kar ki ƙara buga ƙofar nan.